To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ɗan gajeren hutu na rabin lokaci, inda muke tattaunawa tare da bakon shirin namu, Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a wannan shiri mai take Ne da Iyalina. Allah shiga ta malam, kana mana bayanin wato dalilan da suke kawo matsaloli a cikin aure ko a zamantakewar iyali.
Mm.
Ka mana bayanan kafin aure da kuma bayan an yi aure, waɗanda suke da alaka da iyali, me gudunmu da suke bayarwa wajen lalata wannan auren.
Mm. Mm.
To ka ce akwai wasu dalilan haka kila wanda suka shafi rayuwarsu ta cikin gida bayan sun yi auren kenan.
Mm. Mm.
Me malam zai dora kan wannan?
Mm. To daga cikin dalilan da malamai suke kawowa wanda yake kawo matsala shine rashin ɗaukan mace da mahimmanci.
To.
Akwai wanda zaka ga in ya auro mace baya ɗaukan ta abokiya, ita mace abokiya ce, ba baiwa bace, ba yarinyar gida bace, ba ma'aikaciya bace, ba wulaƙantacciya bace, abokinka ne na rayuwa.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
So haka ya kamata ku yi dariya tare, ku gaisa tare, ku yi mu'amala, ku saki jiki, ku yi maganganu masu daɗi.
Mm.
Wannan zai sa ta saki jiki da mijin kuma ta zauna babu matsala.
Eh. Ka san sirrinta ta san naka.
Yawa, amma idan mutum bai damu da mace ba, ta yi kwalliya baka ce ta yi kyau ba, ta yi girki baka ce ya yi daɗi Allah saka da alheri ba, ta ji ciwo baka ce sannu ba, baka zauna ka yi hira da ita ba, za ka tafi wani guri ba ta yi maka rakiya ba, ka dawo baka yi sallama ba, za ka tafi baka yi magana ba, tana ciwo baka tsaya ka kula da ita.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka sai kawai ta ga cewa ma ba amfani abin da take yi.
Mm. Ko ya zama tana tsoron ka, tsoron da yayi yawan da za ta iya mu'amala.
Yanzu ka duba kisa, yawa, mutum ya tsorata matarsa tsoron da ya yi yawa, ko kuma ya sangarta ta sangartawa da ya yi yawa ma ba ta ganin kiman maganganunsa.
Mm. Mm.
Yanzu mu duba kisar Salman da Abu Darda.
Na'am.
Allah ya ƙara musu yarda. Lokacin da Salman ya hijira, ko kuma Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗa su alaƙa da Abu Darda, sai zama Salman yana ziyartar gidan Abu Darda.
Mm. Eh. Na'am, a hijira. Mm.
Sai rannan da ya je Abu Darda baya nan, sai samu matarsa duk dai gida dai ba kyan gani, baza-baza kaya, an babbaza kaya, jikinta babu kwalliya ba ado, wanda kuma ya kamata a ce mace gidanta kullum yana kamshi, yana tsaftace, yana gyare, jikinta yana gyare.
Eh. Eh.
Wannan dai ɗaharatu hadasin da ɗaharatu khabathin.
Na'am.
Ka san ɗaharatu khabathin, wato tsarkin jiki da tsarkin tufafi da tsarkin guri daga najasa da datti da ƙazanta.
Na'am. Duk sai gidan duk babu wannan.
Yau sai ga duk ba wannan.
Mm.
Da haka sai ya tambaye ta lafiya, ta ce ai dan uwanka Abu Darda ya yi watsi da ni, shi yanzu banda azumi da sallah ba abin da yake yi, da aka bai ɗauke ni a matsayin mata ba, sai nake ga to me amfanin in ta caɓa kwalliya miji bai gani ba, bai yaba ba, bai dan shi ake saboda ya dame shi ba.
Allah sallam. Na ka bai ɗauke ni a matsayin mata ba. Kuma abin bai ma dame shi ba.
Da haka sai Salmanu ya ga lalle matsala ta faru, dole ya zauna ya jira sai ya dawo.
Mm. Mm.
Yana zaune ko sai gashi ya dawo, marhaban marhaba, ya kira shi ya gayyace shi. Sai ya ce ai, sai aka ya je ka masa abinci.
Mm.
Sai ya ce bismillah, sai ya ce kaifa, sai ya ce ni azumi nake ci, sai ka karya abincin, sai ka karya azumin ka ci.
Kare azuminsa. Mm.
Kaga a nan ne malamai suke kiran cewa idan mutum yana ɗaukan azumi da aka ga cewa akwai cutarwa a kansa ko cutarwa ga waninsa, a tilasta masa ya karya.
A tilasta mai daina. Mm.
Kaga Salman ya ce sai ka karya, kuma ya karya ya ci, suka ci abincin.
Eh. Mm.
Da dare ya tashi zai sallah, ya riƙe shi ya ce kwanta tukunna kai bacci. Ya ƙara tashi ya riƙe shi, sai da can dare ya tsala ya kusa zuwa ƙarshe, ya ce to tashi a yi sallah, ya tashi suka yi sallah.
Mm. Mm.
Sai ce nasihar da zan ma, matan nan taka tana da haƙƙi a kanka, sannan kuma maƙotanka suna da haƙƙi a kanka, kai kanka kana da haƙƙi a kanka, Allah yana da haƙƙi a kanka, ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai Abu Darda yake ga kamar wannan wani shishigi ne Salmanu ya masa, saboda haka bari ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin musulunci. Eh.
Ya je kwashe labari ya gaya masa.
Mm. Mm.
Sai Annabi ya faɗi kalma biyu, sadaqa Salman.
Gaskiya ne.
Salmanu ya yi gaskiya.
Mm.
Abin da ya gaya ma cewa ba ko da yaushe za ka ɗau azumi ba, ba ko da yaushe za ka yi sallah ba, matarka tana da haƙƙi a kanka.
Mm. Mm.
Kuma za ka ga lokacin da Abdullahi bin Amr bin al-As, Amr bin al-As ya masa aure, shi ma ya kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tun da ya yi auren sai ya biya ya je ya ga me ake ciki, sai je tarar da matar babu nishaɗi, ba farin ciki.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce me ya faru? Ta ce ai mijina kullum sallah yake yi da azumi.
Mm.
Sai zo ya ba kula ta.
Saboda haka baya kula ta. Mm.
Ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sa aka kira shi, ya kake azumi? Ya ce ina yin kullum. Ya ce aka daina kullum, kai irin na Annabi Dauda, ka yi yau ka sha gobe, ka yi kaza.
Mm. Mm.
Ya ce sallah fa? Ya ce ina yin sallah. Ya ce kai bacci kai sallah, kai bacci kai sallah.
Mm.
Haka za mu ga akwai wasu sahabbai guda uku da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambayi yaya Annabi yake ibada, aka gaya musu, sai suka ga kamar tayi kaɗan.
Mm. So. Eh.
Ɗaya ya ce shi ba zai aure ba har abada.
Mm.
Ɗaya ya ce shi sallah zai ta yi kullum, Ya daina bacci da daddare.
Da daddare. Mm.
Ɗaya ce azumi zai ta yi kullum, ya daina shan ruwa.
Mm-mm.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan ibada da suka yanko kansu duk kuskure ne.
Na'am.
Yace to ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin iyakokin Allah, na fi ku sanin me Allah yake so, me baya so.
Mm. Mm.
Saboda haka ina azumi, ina shan ruwa, ina bacci, ina sallah, kuma ina auren matana.
Mm. Gaskiya ne. To malam.
Wanda ya kauce suna ta ba tare da ni.
Mm. Gaskiya ne. To malam wasu.
Kuma irin wannan kisa an ce ta faru lokacin Sayyidina Umar.
Eh.
Wata mata ta zo ta ce wa Sayyidina Umar, mijina kullum yana sallah, kullum yana azumi.
To.
Sai ce ka aikin yi sa'an miji, miji ki samu wannan irin mai ibada.
Eh, kullum mai ibada haka shi bai gane me take nufi.
Sai wani cikin tabi ya ce baka fa gane ba fa yabansa take ba, su kansa take.
Kuka take kawo, ƙara ta kawo.
Domin idan yayi sallah da rana, ina lokacinta?
In yayi azumi da rana.
Idan yayi sallah da daddare, yayi azumi da rana, ina nata lokacin?
Gaskiya ne.
Sai ce to tunda ka fahimci kes ɗin, ka je kai shari'ar.
Da kyau.
Saboda haka zai samu mijin, kai me yasa ka kaurace wa matar ka? Yace wallahi sura kaza ce ta tsorata ni da sura kaza, wa shamsi wa duhaha, iza shamsu kuwirat, iza sama'un fatarat. Kai na ga abin alkiyama nan kamar ma ta kare, ya kamata a koma ga Allah.
Gare in koma ga Allah.
Ya ce to an yadda sura ta tsorata ka, ka tsorata, yayi kyau, amma akwai matarka kuma akwai haƙƙinta.
Mm. Gaskiya ne.
Muƙaddara yanzu matanka huɗu ne.
Mm.
Saboda haka yau da gobe da jibi na mata, kowace mace tana da kwana ɗaya, ita ma tana da ɗaya. Don haka yanzu kai sallah yau, kai azumi, kai sallah gobe, kai azumi, kai sallah jibi, kai azumi. Jibi ba sallah ba azumi, ranar ta ce.
Amma na huɗun ya zama nata. Aƙalla haƙƙi kenan.
Yawwa, aƙalla. Ice kin yadda da haka?
Mm.
Ta ce ta yadda.
Allah sarki.
Saboda haka ya zo ya ce masa
To malam, za ga wasu a wannan zamanin su ba wai sallah da azumin ne ma yake hana su kula matan ba.
kallo suke da waya da night call da sauran abubuwa.
Eh, da kuma wasu za ga wani abu da suke wanda shi ma ana jin zai shiga wannan da kake faɗa cewa sai ga mutum baya siya wa matarsa kayan da za ta ɗanyi kwalliya ko na abincin da ta kyan jiki, sai dai in ya kalla a fim ko a wani abu kuma matan su ba sha'awa.
Kuma ma abin mamaki za ka ga kuma abin mamaki ai kaga wannan ibada yake aka hana shi don zai zalunci matarsa.
Gaskiya ne.
Min babi aula ga wanda shi ba ma ibada yake yi ba, ba ma abin kirki yake ba, amma ya zo ya sa matarsa cikin wahala ko cikin kunci ko cikin damuwa.
Ba ibada yake ba. Mm. Mm. Mm.
Can ya raba ta da iyayenta, ba ta tare da iyayenta, ya raba ta da ƙawaye, wani ma baya so a shiga gidan.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma ba ka son ta magana da wani a duniya in ba kai ba.
Mm.
Kuma kai din bata samu lallashi ba, kai din bata samu kulawa ba, kai din bata samu magana mai daɗi, kai din bata samu yabo ba, bata samu ziga ba, bata hira da kai ba.
Mm. Mm.
To da kake so ta hira? Idan ka tana hira da wani ba daɗi zaka ji ba, in tana waya da wani ba daɗi zaka ji ba.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka kai din dai kai za ka yi haƙuri ka ɗauke mata duk waɗannan. Shi yasa aka ce mace miji kawai take so.
Mm.
In ta samu miji, ta san ƙarƙashin mijin duk buƙatunta za su samu.
Da za su samu abubuwan na buƙatar rayuwa ta komai.
Saboda miji shi zai zo da abincin da abin sha da sutura da magani da kuɗin kayan kwalliya da kayan tsafta da haƙƙin saduwa da ba da muhalli da kuɗin haya da su magi da su duk buƙatun rayuwarta tana ƙarƙashin miji.
Mm. Mm. Duk buƙatar rayuwa ta dai. Mm.
Yasa aka ta ce ma ni wallahi malam kawai aure nake so.
Gaskiya ne.
Saboda ta san dai ta samu miji na gari, duk waɗannan nauye-nauyen nata ya hau kansa, zai hau kai.
Allah sarki. Ta huta. Mm.
So saboda haka kaga ashe kenan ba daidai ba ne mutum ya dinga raina matarsa ko yana wulaƙanta ta ko yana ƙin kula da ita.
Gaskiya. Mm. Mm. Malam, asbab nasu suna da yawa, amma duba da yanayin lokaci za mu iya cewa kafin mu shiga bayanin wato hulul, yadda za a warware waɗannan matsalolin, zan so a mana bayanin to idan matsaloli suka fito suka fara yawaita a gida, to wannan wani irin tasiri zai yi tasiri mara kyau ga ita rayuwar wannan usra ɗin da kuma rayuwar al'umma baki ɗaya. Tabbas matsalolin suna da wani tasiri mara kyau. Wani irin tasiri malam zai iya mana?
Akwai wani abu guda ɗaya mai mahimmanci, shine rintse ido daga yawan alherin mace da gudunmuwar da take bayarwa.
Mm. Na'am.
Yanzu wani zaka ga ko wata zaka ga mijinta zai mata alheri dubu, amma ran da aka samu kuskure ɗaya sai ta riƙe.
Mm. Gaskiya ne.
Shi za ta yi ta juyawa.
Eh.
Wani matarsa za ta yi mata duk abin kirkin nan na duniya, za ta kyautata masa, za ta yi masa tsafta, za ta yi kwalliya, za ta yi girkin, za ta yi abincin, za ta yi ladabin, za ta yi biyayyar.
Mm. Mhm.
Amma in ta yi kuskure sai ka ga ya riƙe kuskuren guda ɗaya.
Kamar dama shi ke jira, shi ke nema.
Kamar dama yau jira yake a samu wannan kuskuren. To wannan ba daidai ba ne.
Mm. To me yake ja irin wannan malam?
Abin da yake ja irin waɗannan, ko dai dama tun farko da aka yi auren ba soyayya.
Ba soyayya, magana ta farko kenan dai.
Yawwa, ko kuma ya gaji da ita yana neman badil.
Mm. Eh, yana neman.
Ya gaji da ita, dama tarko yake ɗana mata, ta yi wani abu ya kore ta, ce ai ta kaza domin ya kawo wata.
Gaskiya ne. Dama an ce idan namiji yana son faɗa da mace, in ta yi kunu mai zafi sai ce ke kin taɓa ganin kunu mai zafi? In ta kawo fura mai sanyi sai kin taɓa ganin fura mai sanyi?
Yawwa, eh, kin taɓa ganin fura mai sanyi?
Ya fura ba ɗumi.
To ka gani tun da laifi ake nema mata sai an kirkiri laifin ma ko bata yi ba an ɗora mata.
Neman faɗa kawai yake.
To wani abin da yake kawo wannan kenan.
Eh. Na'am.
Saboda haka sai ka ga mutum yana nema ya huce akan matarsa.
Mm. Mm.
Wani ko matsaloli ne suka yi masa yawa a waje, kawai sai ya ga cewa to tunda ba zai iya fita waje ya je ya ware waɗannan matsaloli ba, bari ya zo ya huce akan matarsa.
Mm.
Wanda ko ba daidai ba ne, wannan ɗaukan alhaki ne. To idan aka ga matsaloli sun fara tasowa suna shiga cikin gida, kuma gida ya fara rikicewa kenan.
Mm. Mm.
Tunda ka ga Muna kaddara yanzu ba a ma haihu ba.
Eh, wannan tsakanin su ne ma tukun su rukunan gidan.
Wannan tsakaninsu ne tukunna, in ina ga aka kai ga haihuwa, muna wa yaro shimfiɗa ne ya zo ya samar da gida mai nutsuwa, yauwa, mai tarbiyya, tunda a nan zai rayu, a nan zai girma, a nan zai koyi magana, a nan zai koyi tafiya, a nan zai koyi zai idansa a nan abin da idansa zai fara gani a duniya a nan yake, abin da kunnensa zai fara ji a nan yake, abin da hancinsa zai fara shaka a nan yake, abin da bakinsa zai fara ci a nan yake.
Mm. Na'am. Eh. Mai nutsuwa wanda zai samu tarbiyya mai kyau. Mm. A nan, nan ce makarantar ta farko. Mm. Mm.
Saboda haka abin da zai fara gani, wannan ita ce duniyarsa ta farko. To kaga idan duniyarsa ta farko gurɓatacciya ce, haka zai ɗauki wannan gurɓata ya riƙe kuma ya fita da ita waje.
Gaskiya ne. Mm. Ya ɗauka ma dama haka rayuwar take kawai. Mm.
Yauwa, to kaga ashe kenan idan iyaye ba su shirya ba kuma Allah ya fara turo musu 'ya'ya, to matsalolin nasu ne 'ya'yan za su gada ko su koya su fita waje su je su yada.
Mm. Gaskiya ne.
Da saboda haka kaga kenan ashe dole ne miji da mata su nutsu su gina gidansu akan wato tafarki mai kyau, akan ilimi, akan fahimta, akan soyayya, akan ganewa, akan ba da uzuri, akan sanin yadda za a fahimci juna.
Mm. Mm. Mm.
Mun san ba muna nufin gida ya zama kamar wato me za mu iya cewa ba matsala ba. Ba za a taɓa samun gidan da ba matsala ba.
Mm. Eh.
Sai dai matsalar kawai wani za a iya kangama babba, wato abin da tsuke babba, ko a kangama ƙarama, ko kuma a samu mai mita.
Mm. Eh.
Yanzu akwai wata da ta kawo ƙarar mijinta, ta ce shekarar su 19 amma tana so a raba su.
Mhm. Mm-mm.
Sai na ɗauko bayan ce to faɗa abin da ya miki.
Da kyau.
Ta fara lissafa abubuwa, ta faɗi biyar.
Eh.
Na ce yanzu ke a shekara 19 abu biyar ya miki? Ta ce ai yana ta maimaita abu biyar ɗin. Na ce na yadda, tsakaninki da Allah ki faɗi kuma abubuwa guda biyar da ya miki masu kyau.
Masu kyau. Yauwa.
Ta yi shiru. Na ce ai sai kin faɗa.
Mm.
Na ce in kin manta a cikin matsalar nan baki ce ba ci ba sha ba, to wanda ya ciyar da ke, ya shayar da ke, miki tufafi shekara 19,
Mm. Gaskiya ne.
tsakaninki da Allah bai cancanci yabo ba? In kin manta bari in gaya miki, kullum a ka'ida mukan ci abinci aƙalla sau uku.
Da kyau. Mm.
Ki buga uku uku nan sau 360, zai baki dubu da wani abu a shekara abincin da kika ci.
Mm-mm. Mm.
A zo ɓangaren ruwa, a zo ɓangaren mai, a zo ɓangaren sabulu, a zo ɓangaren gidan da kuke zaune, ko haya kuke yi ko nasa ne, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, bil ɗin kaza, ɗinki, tufafi, waye da sauransu.
Mm. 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 Da kyau.
Na ce kawai na fa ɓangare ɗaya ne fa.
Mm.
Ki ɗauko katikan na zuwa asibiti da waye da lafiya ki da sauransu.
Mm. Ta fahimci dai lalle alheran sun fi yawa akan.
Eh, na ce saboda haka abin da ya miki na alheri ya fi yawa.
Eh.
Amma da ya zo shi ban nuna masa wani, mace kai kuma wannan matar bai kamata ka zalunce ta ba.
Yauwa.
Na ce domin akwai abubuwa da ta yi maka guda tara. Babba daga ciki shine sama maka mutunci, ta cika maka rabin addini.
Da kyau.
Ba mai ce maka gwauro, ba mai ce maka tuzuru, saboda ita ta kare ka daga waɗannan sunayen.
Gaskiya ne. Mm.
To ya kamata ka ga girmanta, ka ga darajarta.
Gaskiya ne. Mm.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aure ya cika rabin addininsa, ya ji tsoron Allah shine rabin.
Mm. Gaskiya ne. To malam na fahimce ka wato, malam na fahimce ka wato dai daga cikin wato tasirin matsalolin cikin gida shine samar da wato zuriya mai gurɓatacciya wadda za ta iya lalata al'umma ita ma.
Da haka tsoron Allah da aure suke cika mutum. Yawwa, idan gida ya gurɓace ya lalace, to tasirinsa shine zai iya fita har waje ya kuma iya gurɓata zuriyar da za a samu, kuma ƙarshe amfanin da ake so na haihuwa, tunda haihuwa albarka ce, haihuwa alheri ne.
Eh, to tasirin shi zai fito har waje tunda za a samu. Mm. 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 Eh.
Amma ai kaga akwai kissar da Allah ya ba mu na ɗan da Khadiru lokacin da suka yi tafiya da Annabi Musa, Allah ya ba shi dama na ya kashe ɗan.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Me yasa aka ce a kashe ɗan? Sai aka ce wannan ɗan wato ana tsoron kada ya sa iyayensa su faɗa kafirci.
Mm. Ya zama illa ga iyayensu a nan gaba.
Su zama yawa, su iyayen nagartattu ne, amma Allah ya ba su fitinannen ɗa kuma suna son sa.
Mm.
Saboda soyayyar da suke wa ɗan za su iya kaucewa ya kai su ga halaka.
Mm.
Wanda ya zo maka ga mafi yawa soyayyar 'ya'ya takan halakar da iyaye.
Na'am.
Sai ka ga yaro yana barna a unguwa, yana lalata, yana shaye-shaye, yana kama shanun mutane da kajin mutane, yana sata, yana shaye-shaye, yana lalata yaran unguwa, ya kafa abubuwa na daba, amma ba za a iya tunkarar mahaifinsa a gaya masa ba.
Mm. Dan ba su yadda ba.
Yawwa, saboda ya riga gino masa soyayya ya yi ta shirme. To kaga wannan dole iyaye su fara fahimtar kansu kafin ɗa ya zo, domin ta hanyar yadda suke rayuwa.
Mm. Mm.
Haka nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa inna ma yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi abawahu.
Au yunasir. Mm.
To shi yasa muka fi damuwa da iyayen, domin su ne ginshiƙin ginin al'umma ta gari.
Gaskiya ne. To malam muka yanzu su ne ginshiƙin. To malam, banda tasirin da ita gurɓacewar tarbiyya za ta yi ga fitar da yara marasa tarbiyya, To kuma akwai wani tasiri da za ta iya shafar su mata da miji ɗin, misali in matsalolin suka yi yawa, wani irin kuma tasiri zai musu ko a addinin su ko a rayuwarsu ta duniya ko a wani abu kamar wannan.
E, dama idan matsala ta yi matsala, abin da yake bayuwa gare shi ne lalacewa auren.
To amma su a rabu gaba ɗaya ma.
A rabu.
Mm.
To kaga rabuwa ita in ba larura ta zama ba.
Eh, bai kamata a yi ta ba.
Akwai rabuwar da akwai maslaha a cikinta. Mun zo magana gashe-gashen rabuwa ɗin da inda take da amfani da inda ba ta da amfani da yadda ake yin ta da hanyoyin da ake bi a yi cikin mutunci da haƙoƙin wacce aka saka da nauye-nauyenta da abubuwanta da sauransu.
Mm. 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 Eh, a yi wannan bayanin.
To amma abin da muke cewa a taƙaice shine cewa idan gida ya ƙi ginuwa, to abin da yake faruwa shine ya wargaje.
Matsalolin aure. Mm. Ya iya wargaje, gaskiya ne.
Babban wargajewa gida kuma shine sakin aure.
Mm.
So in ka saki mace, ka riga ka wargaje gida.
Gaskiya ne.
To kaga na ɗaya kenan.
Mm.
Ko kuma a zauna cikin baƙin ciki, ba a rabun ba amma ba a samu rayuwa mai kyau ba.
Mm.
Har sai ka ga ciwuka sun fara haifuwa saboda yawan tashin hankali da yawan damuwa da baƙin ciki.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ka ji an ce mutum ya haɗi zuciya, kamar da Bahaushe ke faɗa, ya haɗi zuciya ya mutu, irin heart attack ɗin nan, ko hawan jini, ko kuma wasu cututtuka waɗanda baƙin ciki da damuwa ne take haifar da su.
Ko hawan jini ya kama shi. Mm. Damuwa ce take kawo su. Gaskiya ne.
Kaga saboda rashin kwanciyar hankali.
Kuma suna nan da yawa, wasu ƙila ba sa gane ma matsalar aure ce take kawo musu wannan matsalolin cututtukan.
Kuma yauwa, shi yasa malamai suka ce ai waɗannan usul ɗin guda uku idan ba a same su ba, as-sakanu wal mawaddatu war rahma.
Eh. Eh, a cikin gida.
Yauwa, litaskunu ilaiha, bai ce litaskunu laha ba, sai ce ilaiha, saboda ana son wannan sakanun ya zama ya ratsa zuciyarka da zuciyarta.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Shi yasa ake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Gaskiya ne. Libasullah. Mm.
An san libas ga namiji, ga mace, da dalilinsa uku ne.
Mm.
Na farko, al'ada ta sa a sa tufafi.
Mm.
In baka sa tufafi ba sai a ganka kamar dabba.
Mm.
Na biyu, tufafi za su iya zama ado.
Mm. Mm.
Kaga za su iya zama ado.
Ado, gaskiya ne ga wanda ya sa.
Sannan kuma tufafi za su iya zama kwalliya, su zama sun suturci al'aura.
Sosai.
So kaga ashe kenan wato sa tufafi wani babban abu ne, wanda kuma tufafi ana so su zama daidai da kai.
Na'am. Mm. Mm.
Ba a so riga ta matse ma, ba a so ta maka yawa, ana so ta maka daidai.
Mm. Ko ta ma yawa. Mm.
Yasa tela yake auna mutum tsawonsa da faɗinsa da waye-waye don ya ɗinka masa riga daidai, kai ta zama zarau.
Mm. Mm. To ita ma mata haka ya kamata zama libasul lak.
To haka ake so yauwa mutum ya nemi mace daidai shi, wacce kuma za ta dace da ita.
Mm. Shi ma mijin daidai.
Sannan a samu sakanu da mawaddatu da rahmatu.
Mm. Na'am.
Ma'ana akwai nutsuwa, akwai soyayya, sannan akwai tausayi.
Mm.
Kana tausayawa matan nan akan yadda ta yadda ta aure ka, ta zo ta zauna cikin kaza kaza.
Na'am.
Ita ma tana tausaya maka yadda kake ta wahalan ɗaukar nauyinta da kula da ita da taimaka mata a rayuwa da sauransu.
Eh. Mm.
Saboda haka wannan gida za ka zo ka samu.
Na ma'ana in ka kwaso damuwa daga waje gida za ka zo ka samu nutsuwa, ka samu lallashi.
Ai in muka fara bayani akan abin da mata suke, abin zai baka mamaki.
Mm.
Girkin nan kaɗai ya isa abu mamaki.
Mm.
Mace za ta yi ta girki ba Asabar ba Ladi ba Litinin, balle mu da ma ɗauka masu girkin su suke yi.
Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka sai ka ga akwai wahala. Ga kula da yara, ga kowa fa ita ce fa mai gida gurinta zai zo, yara gurinta zai zo, wanda ya ji yunwa gurinta zai zo, wanda ya ji kishirwa gurinta zai zo, wanda gurinta komai.
To duk idan aka samu duk dai ita ce wurinta zai zo. In ana son tsafta ita za ta yi wa yara wanka.
Mai gida shi ma bukatarsa, ka gani, da buƙatar yara da buƙatar duk ita ce mai gidan.
Ta share gidan, ta gyara yara ta. Gaskiya ne, tana wahala.
So kuma ba yauwa, to saboda haka dole ne a tausaya wa mata ta wannan ɓangare.
Kai kana wahala a waje, ita kuma tana wahala a cikin gida, an raba kenan. To mala ita wato ma'ana bayanin naka cewa su matsalolin aure in suka faru sai duk su lalata wannan gidan, ba sakana ba mawaddata ba rahmatu gaba ɗaya kenan.
Yauwa, dama ɗayan uku ne, ko aure ya mutu.
Mm.
Kagan aure ya mutu an samu matsala, domin bazawara sunanta, shi kuma sunansa gwauro.
Mm. Goro. Mm.
Wataƙila wannan matsalar da ta sa aka raba auren, ita tana tare da ita, shi ma yana tare da shi.
Mm.
In ya auro wata ma, irin wannan matsalar da ita ce, tunda ba gyara matsala aka yi ba, haka zai zo ya sake mutuwa.
Eh.
Ita ma za ka ga ta yi aure, shi sa wani sai ka ta ce aurenta bakwai ko aurenta takwas.
Mm.
Akwai wata da na gani ba ta shekara 30 ba a duniya gaba ɗaya, amma ta ce min aurenta tara.
Subhanallah. Mm. Inna lillahi. To sanda shekara
To ni ma sai na ji na da sha'awar in ji labarin da ta auri mazan nan tara da ta rabu da su.
ya aka yi aka.
Na ce ban da suna, kawai ki gaya min kowanne ya aka kika aure shi, ya kuka haɗu, ya kuka rabu. Ina rubuta tana faɗa.
Subhanallah.
Duk da dai duk ta ba kanta gaskiya.
Eh.
Na san ba dole ya zama duk a rabuwan nan yau a ce duk ita ce mai gaskiya ba da sauransu.
Ba zai yiwu a ce ita kaɗai duk mutum tara. Eh.
To amma dai abin da nake cewa shine, wato akwai wani hali da na lura tana da shi, wanda kuma ko za ta yi aure 100, in dai ba dacewa ta ta samu mai irin wannan ba, auren zai ta mutuwa.
Na'am. Za a iya rabuwa da ita. To.
To kaga ashe kenan wata ran ba rabuwan aure ba ne ba ma hallin, domin abin da ya kashe auren in yana nan zai sake kashe na gaba.
Mm. Sai zai sake kashe na gaba ma. Mm.
Idan mutum misali wani hali gare shi mummuna, shine dalilin da ya sa sake matarsa, in ya auro wata, ita ma wannan mummunan fa zai kuma mata.
Mm. Gaskiya ne.
Ba matsala ya kawar ba, Sakin aure ba ko da yaushe ne yake zama warewa matsala ba, sai in ka ga ba mafita.
Ya kau da matsala ba. Mm.
Mutum ya ga ba mafita, rabuwa ita tafi alheri, to shine sai a rabu kuma ta hanyar da ta dace.
Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka wannan yana cikin abin da yake haifar da matsala a cikin harkar aure.
Wato matsalolin. Eh, to malam, ka yi magana, ko in ce saboda duba da lokaci za mu iya ɗan wadatuwa da wannan ɗin, tasirin wato matsalolin aure a cikin rayuwa gaba ɗaya.
Mm.
Mu koma kuma ɓangaren mu ba da magani.
Mm. Mm.
Menene abubuwan da za a kula da su don a warware matsalolin aure kuma a daina ma faɗawa cikin matsalolin auren?
To gaskiya aure sai an ji tsoron Allah.
Na'am.
Domin mafi yawa abin da ke faruwa tsakanin miji da mata ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa aka ga harkar aure ba shaida mafi yawa.
Gaskiya ne. Mm.
In ta ce an yi mata, ina shaidarki?
Mm.
Babu. In ya ce ta masa, ina shaida?
Mm.
Saboda mafi yawa sukan abin ya kan faru ne su biyu.
Su ya su kawai, eh. Kuma kowa zai ba da labari, zai bayar ne gwargwadon.
Kaga shi yasa yawa, shi yasa Allah ya ta ratsa suratul dalaqi da wa man yattaqillaha wattaqullaha wa man yattaqillaha wattaqullaha, saboda tsoron Allah ya zama shine jagora cewa wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Tsoron Allah shi kaɗai. Mm.
Sannan abu na biyu, aure amana ne.
Mhm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan nan kamar fursunoni ne a hannunku, da haka ku riƙe su, Allah zai tambaye ku akan su ranar alkiyama.
Mm. Na'am.
Sannan na uku, auren nan kamar wani yarjejeniya ne, kamar alkawari ne.
Mm. Na'am.
Ka same ta, ka gaya mata buƙatar ka, ta gaya maka abinta, ka yadda ka amince.
Mm.
Yanzu akwai wani da dalilin da ya sa auren ya mutu, ya same ta tana karatu har ta je level 200.
Mm. To.
Ya dame ta, ta ce ita ta bari ya gama karatu. Ya ce a'a, shi ba komai, yana son ta haka, zai ɗauki nauyin karatu, zai bata ta ci gaba.
Mm. Eh.
Sai da ya aure ta ya ga ta samu ciki, har ya kai ga ta haihu, kawai sai ya ce shi ba zai iya, ba za a ci gaba da wannan karatun ba. Sai ta zaɓe shi ko ta zaɓi aure.
Dole ta. Mm-mm.
Ita kuma ta ga ta samu miji, tunda miji nan ga yadda yake, kuma har ta kai ga ta haihu, yanzu ya rage mata quality, ya yi kaza, mai goyo ce ita, mai jariri ita, bazawara ce ita.
Mm. Eh.
Sai ta haƙura ta bar karatu, ta biyo shi, tana son ta zauna.
Allah sarki. Saboda tana son dai ta zauna da mijinta.
Duk da hakan kuma bai ƙyale ta ba, ƙarshe sai da ya sake ta.
Bai ƙyale ta ba. Subhanallah.
To kaga wannan akwai shi yasa ake so wani muke cewa alƙawuran da za a yi a dinga yin sa a rubuce.
Wannan ba. Mm. Gaskiya ne.
Don wani zai zo da aure yana da nasa sharaɗi, ita ma tana nata sharaɗi.
Mm.
Ni sharaɗi na zan yi kaza, to ni zan aure ka, amma da sharaɗi sai za ka kula min da kaza da kaza da kaza da kaza ɗina.
Mm. Shi yasa wato malam, wani lokacin al'ada tana tasiri a nan. In ka ƙasashen Larabawa, abu guda biyu suke da shi wanda ke jawo musu ba su cika yin saki da wuri ba.
Mm. Eh.
Na farko dai akwai tsadar aure.
Mm.
Duk wanda ya kuskure ya yi saki, to kafin ya ƙara tara kuɗin da zai wani auren, to sai ba shi ba duk dangin sai sun jigata.
Mm. Ba kana gaya mana wani ma sai a ce wai sai ya zama har an haifi ɗa ma ba a gama biyan wani bashin da aka ci na auren ba.
Akwai sosai, akwai wanda aka ce sai da ɗansa na fari shekara 15 bai gama biyan bashin aurensa ba.
Bai gama biyan bashin auren farko.
Eh.
Ai shi yasa wasu suke ganin me yasa ma ban ɗauki wani al'ada ba mu sa aure yayi tsada.
Mm.
Sai muka ce a'a, in yayi tsada aka kasa yi, to akwai badil ɗinsa, shine zina.
Mm. Eh, akwai matsala shi ma dai, eh. To su abu na biyu da suke wanda ƙila shine in muka yi zai iya ɗan taimakawa, shine duk wanda ya saki mace, su da ke akwai al'ada ko an san danginsu, to duk za a shahara shi a yaɗa magana cewa wane ya saki mace, wane ya saki mace.
Dama dama an ce kishiyan juna ne. Mm. Mm. Ai ta ɓata shi.
To kowa zai sani, eh, da haka kafin ya samu wacce za ta aure shi kuma a gaba sai ya sha wahala.
Mm. Sai ya sha wahala.
Sai ya yi nadamar me yasa, sai ya koma ya ta roƙon waccan ma ta koma. Sai in ya gagara ne to sannan wasu a tausa.
Eh, kuma sannan ya nauye-nauyenta.
Duk shi zai ɗauka wannan, kuma gwamnati take ɗorawa. In ka saki mace, to dama za su ka samu mata gidan zama.
Eh, da inda 'ya'ya ko ba 'ya'ya, shekara nawa kuka yi da ita.
Inda ya ko ba ya sai ka samu mata. Sai kun yi wasu shekaru da gwamnati za ta kalli dalilin ta ɗeba masa shekaru nawa ne za ka yi kana ci da ita, kana ba ta gurin zama.
Mm. Mm. Mm.
To gaskiya duk wannan yana taimakawa.
Kuma irin in a mahakama ma watakila aka yi auren a kotu aka yi, za a iya cewa watakila sai ma an je kotun da aka yi tukunna an ji dalilin, tunda yana da certificate a ga yadda za a ware.
Mm. Sai an je kotu, yauwa, ƙwarai. Sosai sosai.
So kaga duk waɗannan za su taimaka cewa lalle mu yi ƙoƙari mu toshe kafar, domin abin da muke gani na gurɓacewar tarbiyyar yara kaso 75 ko 95 yana da alaƙa da mutuwa aure ko zaman aure mara kyau.
Ƙwarai. Mm. Mm. Da gaskiya ne sosai.
Idan gida ya ruguje fa al'umma ta ruguje.
Al'umma ta ruguje.
Cikin gidajen nan a nan ake ƙero mutane.
Mutane tunda kowa dai daga gida ya fito.
'Yan kasuwa ne, malamai ne, kowa daga cikin gida ya fito. So in gidan nan ya gurɓata, labudda ne 'ya'yan da suke haifuwa za su gurɓata.
Gaskiya ne. Mm. Sosai sosai.
In gida ya kyau, to gida yara za su yi kyau, za su yi nagarta kuma za su zama masu amfani.
Mm. Sosai sosai. Mm. Mm. To malam, kana bayani dai matakan da za a ɗauka wajen rage matsalolin aure.
Saboda haka
Ka yi bayanin shi wannan ganin ƙimar mace da darajar ta ɗin.
yawa,
To menene kuma hulul na biyu in muna tattauna kan hulul?
yawa. To yawa, bayan girmama mace da kimanta ta shine ba ta haƙoƙinta da Allah ya ɗora wa mutum.
Mm. Na'am.
Mace tana da haƙoƙi da Allah ya ɗora mutum ya kula mata da su.
Eh.
Malamai suna cewa akwai irin su ciyarwa gwargwadon samunka,
Mm. Mm.
tufafi, sutura kenan, ba ta muhalli da ya dace da ita, kayan kwalliya ne, kayan tsafta ne, kula da iliminta da maganinta, da ba ta haƙoƙinta na mu'amala aure.
Mm. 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 Na'am. Eh.
Wanda wannan muka zo shi ma yana cikin yanzu, don in ka samu yanzu kes 60 na aure, 50 yana da alaƙa da mu'amala ta zamantakewa, haƙoƙin saduwa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mutane abubuwa ya musu yawa yanzu, ba sa iya ba wa matansu lokaci.
To. Eh.
Wasu saboda harkar business ɗinsu, wasu harkar tafiye-tafiyensu.
Mm.
Kamar misali masu sana'o'in tafiye-tafiye da balaguro da masu tafiya kudu domin neman abinci, musamman a ƙauyuka, sai ka ga wani ya shekara 3 bai dawo gida ba, kuma ya fi ban mace da 'ya'ya, sai shekara 3, shekara 2 bai dawo ba, wata 6.
Mm. Na'am. Kasuwanci da eh. Mm. Mm. Mm-mm. Mm. Eh.
Irin waɗannan mata, wata akwai wacce ta ce mun ma suna zaune da miji a gidan, amma kuma sai a yi wata 3, wata 4 bai kula ta ba.
Mm. Mm-mm.
In ta zo inda yake ma ya tashi ce shi bai da lafiya ko ba shi da kaza ko ba kaza.
Subhanallah.
Ta ce ta rasa yadda za ta yi. Gashi tana so ta fita amma tana tunanin 'ya'yanta.
Mm.
Mafi yawa fa yanzu fa abin da na lura da shi, kaso 75 na matan da suka haihu fa suna zama ne saboda 'ya'yansu, ba dan suna jin daɗin mu muna kula da su da ya kamata ba.
Mm. Subhanallah.
Haƙuri suke yi kawai.
So kawai dai kawai kiyaye mutuncinsu da na 'ya'yan.
Yauwa suna da 'ya'ya, suna gan suka fita 'ya'yan za su tozarta, za ka sai su haƙura.
To ya shi yasa da Allah ya ce wa rahma, mawaddatan wa rahma. A nan rahama ce take aiki da tausayi.
Yauwa kaga, yauwa rahama ce take aiki cewa tana tausayin 'ya'yanta kar su lalace, bari ta yi haƙuri ta ɗauki abubuwan duk da za a yi mata ta jure domin 'ya'yanta kada a sake ta a je a auro wata mara tausayi ta zo ta wargaza kan 'ya'yan, ta tarwatsa su, ta kore su.
Mm. Eh. Gaskiya. Mm. Mm.
Don haka ba wa mace haƙoƙinta da ita mace ta ba miji haƙoƙinsa da Allah ya ɗora mata, wannan yana cin abin da yake abin nan.
Mm. Eh.
Sana haƙuri, haƙuri tunda ba aure ne na annabawa ko na mala'iku ba, tunda mala'ika baya aure.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga ashe dole za ta yi maka kuskure, ka dinga auna daidan da ta yi maka da yawa fiye da kuskuren.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
A daina a kuskuren, a dinga karanta shi, a dinga faɗar abin alheri, a dinga yaba mata akan alheri, a dinga ƙarfafa mata zuciya akan alheri, a dinga haka nan miji ko ƙaƙa ya kawo abu, in ya bata kaɗan ta gan shi da yawa, in ya bata da yawa ta yi godiya.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan yana ciki, in babu ta yi haƙuri, tunda akwai lokacin da akwai a bayar.
Mm.
Kai kuma ka ji tsoron Allah ya zama in ka ce babun babun, kada ka zo ka ce wa mace babu kuma a hasko ka kana cin kaji da kana shinkafa kaza.
Gaskiya. Mm. Alhali akwai ɗin. Eh. Nan ka sa an yi tuwo da miyar kuka, can kuma ka je kana cin kana cin yahuza suya.
Yauwa can kuma kana shinkafa kaza. To kaga yauwa, to kaga dole ne mace ta san cewa lalle in akwai din akwai, in babu babu.
Eh, eh. Babu. To gaskiya ne malam, muna godiya.
Saboda haka wannan yana taimaka.
Za mu ina ganin za mu iya samun wani lokacin Allah yadda mu tattauna wato waɗannan, tunda suna da yawa gaskiya, hulul ɗin da abubuwan da za a bi, matakan da za a bi wajen inganta rayuwar aure ɗin da kuma rage matsalolin da magance matsalolin da ake fama da su. Za mu ƙoƙarin gayyata malam insha Allah a wata halka ta musamman don tattauna akan wannan maudu'in da faɗi sosai, aka shawarwari ingantattu a ɗora mutane akan hanya. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin tattaunawar tamu ta yau tare da bakon shirin naku Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda muka gayyace shi a wannan zaure namu na Ni da Iyali Na domin tattaunawa akan waɗannan matsalolin da suke ƙoƙarin ruguza gidajen aure da kuma ba da shawarwari akan yadda za a inganta rayuwar aure. A kasance tare da wannan shiri a mako na gaba domin ci gaba da wannan tattauna tare da malam ko tare da wani bakon shirin in Allah ya kai mu. Da wannan nake miƙa godiya ta ga malam da ya ba mu gudunmawa da kuma sauraro ka ba mu lokacin ku sauraro wannan shiri cikin nutsuwa, da kuma abokan aiki na da suka taya ni wannan shiri nasara kamar da gan shi. A huta lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.